Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Kar ku, na kuma maimaita kar ku, kuma na isa in gaya maku abin da za ku yi. Kar ku furta munanan kalmomi game da kanku daga bakunanku. Gara waɗansu su yi mugayen magana game da ku da a ce ku yi mugayen magana game da kanku. Duk sa'ad da kun yi kyawawa ko mugun tunani game da kanku, zai ringa zama wani ɓangaren rayuwarku. Kuma abin da kuke tunani a kai tabbas shine zai fito daga bakinku, kuma zai isa ga halayenku. Sa'annan zai kai ga hankalinku, sa'annan sai ku fara nuna wa wasu mutane. Na yi wata mataimakiya a da tana da basira, kuma ta iya aikinta, amma ba ta da ƙwarin gwiwa. Daga baya na kasa yin aiki da ita domin ni ta dai kawai, domin kawai kawai tana ɓata mani rai. Kun san kamar dai yadda wani zai ɓata maku rai, kamar dai ba zan iya yin aikinki ba, ba zan iya baki aikinki sa'an nan in baki ƙwarin gwiwa yin aikin ba. To, domin bata yarda da kanta ko kaɗan ba, na kasa yarda da ita. Sa'annan sai in gan kaina ina yin aikin da ya kamata in bata da kaina, domin ban tabbata ko za ta iya yin su ba. Saboda haka gara ku yi nazari idan kun kai gida akan yadda kuke ji game da kanku, me kuke tunani game da kanku. Kun gaskanta cewa da taimakon Allah kuna iya yin duk abin da kuke buƙata ku yi a rayuwa? Ko dai kun gaskanta, to wannan dai ya yi mani yawa. Wannan yana da wuya sosai. A'a, Allah ba zai taɓa ba mu abu mai tsananin wuya mu yi ba, kuma wannan shine hujjarmu mafi girma, to yana da wuya sosai. Na yi ƙoƙarin in yi karatu Joyce sa'an nan ban fahimci littafi mai tsarki ba, to ku nemi wani fasara daban. Ku yi ta nema har sai kun samu wanda kuna iya fahimta, sa'an nan ku yi addu'a domin Ruhu mai tsarki ya koya muku a yayin da kuke karatu. Amin. Ko kun san ana cewa rashin yarda da kai ya zama kamar annoba? Duniya na cike da mutane da yawa da ba su yarda da kansu ba har za a iya cewa ya zama kamar annoban rashin yarda da kai. Saboda haka, mutanen da ba su yarda da kansu ba suna da wuyar a yi aiki da su, domin dole ne ku yi hankali sosai da su. Suna da sauran su raunana kuma suna jin haushi da sauri, domin ba su jin daɗi game da kansu. Kar kuma yi ƙoƙarin ku masu gyara a kan komai, domin zai sa su ƙarayya. Amin. Kuma suna tunanin abubuwa sosai, suna tunanin an ƙi su a yayin da ba wanda yake ƙin su, suna tunanin mutane ba su ƙaunar su a yayin da ma mutane ba su ma san su ba. O, a da ban yarda da kaina ko kaɗan ba, ban ma san hakan nake ba, ina tunanin ina dai kamar. Saboda haka za ku ma ganni a wani yanayi inda ina da tauri kuma ba wanda zai tafiya a kaina, kuma duk da haka ciki kuna faɗuwa. Muna da rayuka kala biyu, wanda muke nuna wa kowa da kuma wanda muka sani a ciki. Kuma shi wannan mutum na ciki yana buƙatar ruhun na buƙatar waraka. Kuma na tuna sa'ad da idan Dave da ni muka sami saɓani akan wani abu, in ji raina ya ɓaci in kuma ji kamar an ƙi ni, kamar baya ƙaunata. Sanda Allah ya koya mani domin bai yarda da ra'ayinki ba, baya nufin baya ƙaunar ki ba ne. Kun ga ya kamata ku ba wa mutane yancin samun ra'ayi da ke daban da naku ba tare da jin ranku ya ɓace ba saboda ba su ji yadda kuke ji game da wani abu ba. In ba haka ba, ba mu da yanci, kawai mallakan kai ne. Abin ban sha'awa ne ku ƙaunaci kanku. Kuma kun san idan kun shiga ɗa'iran addini, ina magana akan kun san ɗa'iran addini. Sa'an nan ku ce kuna ƙaunar kanku. Ina nufin kash. Menene?
Ina Pennsylvania wani lokaci kuma na faɗi wannan a ranar Juma'a da dare, sa'annan jaridar ranar Asabar ya fito ya ce, Maya ta ce tana ƙaunar kanta. Amma kusan da na ce ayya ni wata tsutsa ce matsiyaciya, ni yar iska ce, ni wata banzar mutumiya ce, to da za su yi tunanin ina da kyakkyawar hali. Me nake ce muku, dole ne ku fahimci bambancin addini da samun allakar gaske da Yesu Kristi. Saboda duk wani bangasken da kuke da shi, addini zai tsotse shi daga jikinku idan ba ku san Yesu ba. Ina maganar kawai irin tsohon mataccen busasshen addini irin na Farisiyawa wanda Yesu da kansa ma ya tsana. Ya ce kamar kaburburan da aka shafa wa farar ƙasa kuke, daga ciki kuwa sai ƙasusuwa matattu. Muna tsananin buƙatar mu ƙaunaci kanmu. Ba za ku taɓa isa inda Allah ya kadara maku ba idan ba ku koyi yadda za ku samu kyakkyawar hali ga kanku ba. Shi yasa yana da muhimmanci sosai ku ƙyale kurakuranku ku kuma dogara ga Allah. Ba wai mu yi nadamar su ba ne. Ƙwarai kuwa mun yi nadamar su. Ina jin ba daɗi duk sa'ad da na yi wani abu da na gaskanta Allah baya so. Amma na koya ta hanyar ƙwarewa cewa ba za mu iya jan su tare da ni ba. Ba za ku iya jan kurakuran jiya zuwa yau ba domin za su yi nauyin ɗaukawa. Dole ne ku sake su. Allah yana da aikin da yake son ku yi kuma ba za ku iya yin shi a yayin da kuna jan jakar laifuffuka ba. Amin. Yana zama kaya mai nauyi. Ku zo gare ni ku masu fama da nauyin kaya, zan ba ku hutawa. Ba za mu iya tafiya fiye da nufin Allah domin mu ba, ba za ku iya yin duk abin da kuka gan dama kawai ba, amma za ku iya yin duk abin da ya ce ku yi. Duk abin da Allah ya ba ku, ko da zai yi wa waɗansu kamar hauka ne. Idan dai kun tabbata cewa Allah ya yi muku magana a cikin zuciyarku, to ku yi shi. Kuma kusa wani abu, idan kun gane cewa kun yi kuskure ne, kada ku bar hakan ma ya sa ku kauce. Kawai ku ce to yanzu na san ba zan iya yin hakan kuma ba, sa'annan ku yi abin da ke gaba. Kusan kasa wani ɓangare ne na zama masu nasara. Mukan kasa a hanyar mu zuwa ga nasara. Na yi kurakurai, na yi ƙoƙarin bayyana talabijin kafin Allah ya kira ni in bayyana a talabijin. Kuma kusa da wasu lokuta za ku ji wani abu a zuciyarku kuma daga wurin Allah ne, amma ba lokacin da ya kamata ba ne. Kuma wannan na da wuyar a gane a wasu lokuta, musamman matsayin Krista matashi. Kusan mutane da dama har ma cikin littafi mai tsarki sun yi wannan kuskuren. Sun dai sauri kaɗan. Saboda haka na yi tunani zan hau talabijin, sai muka yi hanyar ɗakin sarrafa sauti a wani tashar kebul a St. Louis inda muke zama, sa'annan na ɗauki huɗu ko biyar daga ma'aikata na mata, kuma ina son gudanar da wani shiri na tattaunawa. Kuma zan yi masu tambaya sai su bayar da amsa, amma akwai wata matsala, ni zan yi tambayar sa'annan kuma in amsa tambayar. Domin ni ba mai gudanar da shirin tattaunawa ba ce. Kuma idan kun kula, ba mu cika yin tambayoyi sosai a shirinmu na talabijin ba, kamar kawo mutane mu yi masu tambayoyi. Kamar zan yi Daystar da TBN a mako mai zuwa domin a yi mani tambayoyi na waɗansu awowi game da littattafai na lokacin bazara. To abin da suke yi kenan, suna samun mutane su zo a duk lokuta, suna yi masu tambayoyi. Amma na gwada yin hakan, amma mutane na ta rubuta mana wasiƙa cewa ko za ku iya gaya wa Joyce ta ɗan bar baƙin su yi magana. Ina nufin lokacin da suka fara gaya min haka ina ji kamar ban so hakan ba ko kaɗan, domin idan kuna nan a shirina kuma ba ku faɗin abin da yake daidai ba. Zan karɓe maganar sa'annan mu koma kan hanya daidai. Saboda haka kawai na ce kun san wannan abu ba ni ba ce, kawai za mu iya yin, ba za ku iya yin wani abu kawai domin wani yana yin shi da kyau ba. Za ku dai iya yin abin da Allah ya kira ku ku yi ne kawai. Amin.
Kuma saboda haka, a cikin watanni 6 mun sami wasiƙa guda ɗaya tak ne daga shirinmu na talabijin ɗin. Na ce wannan baya aiki. To sa'an nan, sa'ad da Allah ya ce mana mu bayyana a talabijin, mun yi mamaki sosai. Ban san yadda ake yin hakan ba. To abin da Allah ke jira kenan, yana jira mu gaskanta da kanmu har mu gane cewa ba za mu iya yin shi da kanmu ba. A maimakon mu yi ta yin tunani kamar za mu je mu yi shi domin muna so mu yi shi. Amin. Kuma sa'annan wani abu kuma ina jin kamar ina bukatan in raba. Kusa wasu lokuta za ku iya kuna yin wani abu na tsawon lokaci, sa'annan kuma nan da nan Allah ya gama da shi. Kuma wannan ma wani abu mai wuya ne domin watakila kuna son abin da kuke yi. Kun zama ƙwararru a kan aikin, kuna more aikin. Sa'annan kwatsam wani abu baya aiki, baya aiki. Kawai shafewan baya nan, ba ku jin daɗin shi kuma yana dai bla. Na yi aiki a wani majami'a St. Louis na shekaru 5. Na yi taron nazarin Littafi Mai Tsarki a gida kuma shekaru 5. Na yi aiki a majami'an nan. Kuma ina son aikina yana bani damar yin wa'azi sosai. Ina yin koyarwa a makarantar nazarin Littafi Mai Tsarki. Ina da babban taron mata duk ranar Alhamis da safe. Kusan mutane 450,000 na zuwa. Jama'a masu ɗan girma ne. Ina yin yawancin wa'azin duk sa'ad da fasto na baya nan a gari, kuma ba lallai sai na gaskanta kafin in samu kuɗin biya na ba. Yana bani kuma yana da kyau. Amma kawai na fara ji ba na son tafiyan aiki, ba na son tafiyan taron kwamitin. Kun sani tarurrukan mako-mako. Ban san me ke damuna ba, ina ta tunani. Ba na son zuwa taron addu'a. Muna zuwa majami'a kowane daren ranar Talata, sa'annan wani daren Talata. Na zauna kujera na, tabbas kun san ina da kujerar a gaba da sunana a kai. Yana sa mu ji da muhimmanci, ko ba haka ba? Ina da wurin faka motata da sunana a kai. Abun mamaki ne ire-iren abubuwan da muke tunanin suna da muhimmanci, sa'an nan idan mun ƙara girma mun gane cewa ba su da amfani ko kaɗan. Idan na duba daga baya yanzu da kuma abubuwan da nake tunanin suna da muhimmanci a lokacin da ina da shekaru 35, na gane yanzu duk wauta ne kawai. Abin da ke da muhimmanci sosai kawai shine mu yi rayuwarmu a gabar Allah irin rayuwar da yake so mu yi. Sa'an nan na ji Allah ya mani magana, "Menene kike yi a nan?" Sai na yi tunani, to zuwa majami'a mana. Yau daren Talata ne, sa'annan Allah ya ce, "Na gama abin da nake so ki yi a nan." To, na ji kamar an zage ni. Ina nufi ta ya za ku gudanar da harkar majami'a banda ni? Haba mana. Amma Allah baya buƙata ta a wurin kuma, na riga na yi nawa ɓangaren. Kuma ina so in ɗauki aikin bisharan, sa'annan ya ce, "Je ki arewa, kudu, gabas da yamma." To, ba zan ba ku dukan labarin yanzu ba domin mai tsawo ne. Amma abin da nake nufi shine ina ji a raina cewa wani a nan na buƙatar ya ji cewa watakila ma ka ƙware yin wani abu, amma idan Allah ya gama da abin, ba ka buƙatar ka yi ta ƙoƙari ka tura dokin da ya riga ya mutu shekaru 10 saman kan tudu ba. Amin. Kun san dole sa'ad da na bar wasu abubuwa a shekaru kaɗan da suka wuce. A da ina son zuwa tafiyar mu na kai bishara a wasu ƙasashe. Sau uku a kowane shekara zan yi tafiyar sati 3 a take, kuma za mu je ƙasashe huɗu ko biyar ko shida. Sa'an nan a yi duka wayar da kan da za a yi da ni. Kuma muna samun matuƙar alheri, ina nufin kowane ƙofa na buɗe domin mu, abun ban mamaki ne. Sa'annan haka kawai abubuwa sun daina aiki, sai an hana mana biza, sa'annan su dalilin da muka yi haya sai a hana mu. Kuma abin wauta kawai baya aiki ne. Mutane nawa cikin ku suka san abin da nake cewa idan na ce baya aiki? Kuma yana gajiyar da ni, na yi tsufa in dinga yin hakan. Ina buƙatar in ba da kaina ga abubuwan da ba za su janye ni sosai ba. Kuma kun sani ba daɗewa ko ba jima. Dole ne ku kwatanta ƙoƙari da sakamako. Kun san ko kuna samun isasshen sakamako daga ƙoƙarin da kuke sawa a wani abu domin ya cancanta a ta yin shi. Kuma ban so barin shi ba, yanzu Jinja za ta tafi, amma ni ba zan je ba. Amma godiya ga Allah tana nan domin ta yi aikin. Kusan mu duka ba za mu dinga ji da kanmu kuma sai mu hana wasu daban yin wani abu ba, domin idan kun yi hakan kawai za a yashe ku ne, shi kenan.
Saboda haka ku shirya domin yin duk wani abu a lokacin da Allah ya ce ka yi shi, amma ku kuma shirya ku bar shi duk sa'ad da Allah ya ce ku bar shi. Amen. Kuma domin dai kun bar wani abu baya nufin Allah ya gama da ku ko ba ku da amfani, yana dai nufin cewa wani sabon lokaci ne a rayuwarku. Kun san yana da wuya a yi alaƙa da mutumin da bai yarda da kansa ba. Suna buƙatar tabbatarwa kullum. A yaba masu sosai. In ba haka ba za su karaya har ma su yi baƙin ciki. Ba su taɓa jin sun yi kyau ba sai dai idan ka gaya masu sau biyar suna da kyau. Wannan tsantsar buƙata a kullum yakan zama da nauyi ga waɗanda suke ƙoƙarin samun wani alaƙa da su, kuma sun gwammace su raba wani alaƙa da ke tsakaninsu a maimakon su magance yanayin mutumin da bai yarda da kansa ba. Haba mana, akwai wani a nan da ina nufin wanda kuke tunanin su ba su a nan, saboda haka ba komai ba ne idan kun ɗaga hannunku. Akwai wani a nan da ke fama da wani kamar suna da gajiyar da ku kawai. Nan ba da daɗewa ba watakila za ku dai, watakila ma ba za ku sami wani zaɓi ba, kusan ba za ku iya barin wani ya janye duka rayuwa daga cikinku ba domin ba za su je wurin Allah su kuma bar shi ya warkar da su ba. Kuma ina gaya maku gaskiya, mutane da yawa ba su son taimako, suna dai son su zauna su gaya maku matsalolinsu duk tsawon yini. A gaskiya ba su son taimako. Allah zai taimaki duk wanda yake son taimako. Mutane haka na da saurin ɓacin rai, suna da saurin kwatanta kansu da sauran mutane. Dole ne su ci gaba da kasancewa farko a cikin komai kuma su yi ƙoƙarin tabbatar da cewa sun cancanci wani abu. Ko kuma su je matsanancin gefe ga baki ɗaya ma su zama marasa magana ko kaɗan. Kuma suna da kunya sosai, ba za ku iya samun kalmomi daga bakinsu ba. Mutumin da baya ganin kansa da muhimmanci zai iya zama mai mannewa fiye da kima. Kamar idan ka kula da su ko kaɗan, kwatsam ka sami sabuwar inuwa. Kamar kai, kin zo can kuma. Mahaifiyata, Allah ya mata albarka, haka take, bata taɓa samun soyayya ta gaske ba domin mahaifina mugun mutum ne. Abin godiya sami ceto shekaru 3 kafin ya mutu kuma ya canza, amma ina gaya muku zama da shi ba daɗi. Kuma mamata kuma haka take, kun san idan na kira ta kuma ina so in zama ya mai kirki in saurare ta, amma idan na kira ta sai ta kira ni sau 3 kullum a kwanaki masu zuwa. Ban san ko na kwanaki nawa ne ba, kuma ba ni da lokacin zama kawai a waya duk yini ina hira da ita. Domin haka sai ku ga kun gaji irin waɗannan mutane domin ba ku so ku haɗiye rayuwar ku. Yanzu kun san ina magana da ku ne a yau, ba ina magana da mutumin da kuke fata da yana nan ba ne. Ina nufin kawai idan ma kuna tunanin ina magana da ku ne. Ina so ku kalli kanku, ku tambayi kanku menene kuke tunani game da kanku kuma yaya ne kuke magana a kanku. Na faɗi wannan a daren jiya, amma yau zan sake faɗa. Kar ku, na kuma maimaita, kar ku, kuma na isa in gaya maku abin da za ku yi. Kar ku furta munanan kalmomi game da kanku daga bakunanku. Gara waɗansu su yi mugayen magana game da ku da a ce ku yi mugayen magana game da kanku. Kuma na tuna jiya da dare na fara wani labari sa'an nan na koma wani wajen, don haka wannan wuri ne mai kyau don kammala shi. Ina magana ne akan lokacin da Allah yake koya mani cewa ni adalcin Allah ne a cikinsa. Fahimtar wannan ya yi mani wuya. Kuma wata rana da safe ina ciyar da jariri na, sa'an nan Dave da ni mai wata 'yar jayayya kuma ya tafi wurin aiki. Akwai wanda ya tuna lokacin da na fara labarin a daren jiya ban gama shi ba? Sai kuma ina zaune a kan teburin ina cewa haka ne, ni mara hankali ce kawai.
Ni rikitacciya ce, duk abin da nake yi ba daidai ba ne, laifina ne ko yaushe, ko da yaushe ni ce, ko yaushe ni ce. Kuma abin da zan gaya maku shine cikakkiyar gaskiya, kuma ba ina faɗan haka domin in zama mai ban tsoro ba ne. Gaskiya ne zan gaya maku akwai mala'iku amma kuma akwai aljanu. Kuma domin ba mu ganin su baya nufin ba su a nan. Kuma sa'ad da ina zaune ina faɗan waɗannan munanan abubuwa game da kaina, a zahiri na ji wani mugun ƙarfi na zuwa gare ni daga wani hayi a ɗakin. Ya mugun tsoratar da ni nan da nan na fara cewa, ni adalcin Allah ne a cikin Kristi, ni adalcin Allah ne a cikin Kristi, ni adalcin Allah ne a cikin Kristi. Kuma da nake faɗin haka ina ƙara jin kasancewar mugun ruhu na ja da baya. Jimana, kada ku buɗe wa Shaiɗan ƙofa a rayuwarku. Kada ku furta munanan kalmomi game da kanku daga bakunanku. Kawai ku furta abin da Littafi Mai Tsarki ce, ko da ba ku rayuwar yanzu, har yanzu abubuwa da ku ne bisa doka an saya da jinin Yesu. Kun ga ina gani ɗaya daga cikin wuraren da muke ruɗewa shine akwai ɓangaren doka game da fansarmu, kuma akwai wani ɓangare na gwajin fansarmu. A bisa doka ni mai tsarki ce, amma ba koyaushe nake yin abu mai tsarki ba. Kusan kamar Allah ya ba mu rigar da ta fi mu girma, kuma ya ba mu lokaci mu yi girma a ciki. Abu mai mahimmanci shine cewa kuna girma, kuna girma. Allah bai damu da ko kun isa ba, amma kuna girma. Shin za ku iya waiwaye baya ga shekaran da ya wuce ku ce, ni na bambanta da yadda nake a shekaran da ya wuce? Da fatan babu wanda zai ce ni na bambanta na ƙara yin muni. To menene lafiyayyen hanyar ganin kanmu? Abu na farko dai, ba za ku yi tunanin kanku fiye da yadda ya kamata ba. Domin da zaran kun fara tunanin cewa kuna da muhimmanci, nan da nan za ku fara tunanin cewa wani ba shi da muhimmanci. Kuma babu wani abu ban yi tsammanin da ya fi cutar da zuciya Allah fiye da idan muka ɗauki wani kamar yana ƙarƙashinmu ko bai kai mu ba. Kuma a wasu lokuta mutanen da suka fi yin wannan laifin su ne waɗanda suke da iko. Don haka na mayar da shi sana'ata idan ina cikin waɗannan farfajiyoyin. Nakan yi magana da duk waɗanda ke zaune a can baya idan na yi karo da su, in gaishe su, in kuma yi masu godiya. Kuma kun sani in nemi wanda babu wanda ya kula da yin magana da su. Kada ku je kuna ta ƙoƙarin isa ga wurin wanda ya fi muhimmanci a ɗakin kawai. Nemi wanda yake shi kaɗai. Nemi wanda ya yi kama da mai buƙata. To Joyce, na gwammace in zauna da abokiyana. To, waye ba zai so hakan ba? Kun san mu daina kasancewa a 'yan ƙungiyoyinmu. 'Yan ƙananan abokiyana na ƙungiyar Krista, sa'an nan ba na ma magana da kowa kuma. Duniya na cike da mutanen da sun cutu, kuma ba mu fi muhimmanci. Na ce ba mu da muhimmanci da zai ce mun sha ƙarfin mu kula da su ba. Amin. Ba mu da muhimmancin da zai hana mu mai da hankali ga mai zunubi. Ba lallai ne mu zama abokanku na ƙwarai ba, amma muna buƙatar mu yi mu'amalar da ya kamata da su a koyaushe. Ina ce mu yi mu'amalar da masu zunubi, mu da kuna shafar rayuwarsu kuma ba su ke cutar da ku ba.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.